Hangen nesan Shugaba Tinubu ya sa farashin kayan abinci na ci gaba da sauka a Najeriya, a cewar shugaban rukunin kamfanin BUA Abdulsamad Rabi'u. Attajirin ɗan kasuwar ya alakanta wannan ci gaba da matakin da gwamnatin Shugaba Tinubu ta ɗauka a watan Yulin 2024 na janye harajin shigowa da kayan abinci daga ƙasashen waje, wanda ya ce hakan ya taimaka sosai wajen faɗuwar farashin kayan abinci a cikin ƙasar. Biyo bayan ganawarsa da Shugaba Tinubu, ɗan asalin jihar Kano Abdulsamad Rabi'u ya ce kamfanin BUA ya shigo da abinci mai yawa a ƙarƙashin wannan tsari da suka haɗa da alkama da masara da kuma shinkafa. Ya ƙara da cewa a yanzu sun karya farashin wasu daga cikin kayan, inda farashin shinkafa ya kai kusan naira 60,000 daga yadda yake a bara akan naira 110,000. Fulawa kuwa ana sayar da ita naira 55,000 akan buhun kilo 50, wanda a baya aka saida naira 80,000. Masara kuwa ta sauko zuwa naira 30,000 a cewar Abdulsamad Rabi'u BUA. Kuma duk hakan ya faru ne saboda hangen nesa da Shugaba Tinubu ya nuna ta hanyar cire harajin kayan abinci na tsawon watanni 6. Shugaban kamfanin BUA Abdulsamad Rabi'u ya sha alwashin cewa farashin shinkafa da sauran kayayyakin abinci zai ci gaba da karewa kamar yadda aka gani a wannan shekara. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.